هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da kasancewa wannan lokaci kuma a tashar mu na Zidarus Sunna TV. Muna roƙa idan wannan shine zuwan ka na farko da ka danna mana subscribe, sannan ku danna ƙaran sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah, bayan kammala karatun littafin Ashmawi, cikin yardan Allah Malam ya sake amincewa da karantar da littafin Muqaddimatul Izziya, wato karatun littafin Izziya har zuwa ƙarshen littafi. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam, fatan za mu yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau za mu ci gaba da karatun wannan muqaddima, al-muqaddima al-izziyya, wanda yake tana koyar da mutane ko yara ya fikihu akan mazhab Imam Malik bin Anas. To, yau za mu tashi a faslun adabul qada al-haja 14 adaban, wato ladubban da ake so mutum musulmi ya yi domin kewayawa zuwa bayan gida suna 14. Al'awwal zikirullahi inda iradatul dukhul ila. Farko dai ladabin da mutum ya kamata ya ɗauka shine ambaci Allah lokacin shiga, amma qabla al-wusul ila mawdi'il adha, kafin ya shiga wurin da ake bayan gidan wanda ake akwai kazanta, ya ambaci Allah. Fa yaqulu, me zai ce? Bismillah, ina fara da sunan Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Ya Allah, na roƙonka tsari daga dukkan wani abu wanda yake khubuth wal khaba'ith. Khubuth wal khaba'ith jam'i ne na khabith da khabitha. Akwai malaman da suke fassara shi khubuth wal khaba'ith wato shaidannu maza da mata. Amma qala Ibn al-Arabi yake cewa fi sharh Sahih Bukhari li Ibn Battal, yake cewa asalul khubth fil kalam al-arab al-makruh, duk abin da yake an karhanta shi a shari'a shine al-khubuth. Kuma khaba'ith duk wani abu na sabon Allah. Shi yasa Allah ke gaya muna mutanen Lut, ya ce wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith, muka tsirar da shi daga alƙaryar da ta kasance tana yin khaba'ith. Nan ma'anan shi al-ma'asi. Saboda haka wanda ya roki Allah ya niyan Allah kare shi daga dukkan abu wanda yake makaruhi, wanda ya shiga shaidannu daga wanda ba shaidannu ba, da cututtuka wanda yake nan ne duk matattaran cuta. Kun san yanzu ana samun ciwo na typhoid, na cholera, hepatitis, poliomyelitis, enteric fever, ga sunan cututtuka da ake tattarowa daga cikin bayan gida. A ɗaukan wani ma'ana ya fi ma'ana, domin ko mutane kamar na China mutum wajen biliyan 2 suna shiga ba sa neman isti'aza, amma kuma Allah na kare su, domin Allah ya ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mutum kullum yana da mala'iku gaba da bayan da suke tare shi. Saboda kan ya ɗauki wayannan ladabun na da ake shiga bayan gida, insha Allah Allah zai tare shi. Saboda ka al-khubth wal khaba'ith shine jam'in khabith da khabitha. Wanda yake sai ya ce wa yaqulu ba'da al-khuruj minhu, kuma in ya fito daga bayan gidan zai ce gufranak ya Allah, wato muna neman gafararka, alhamdulillah alladhi athaba anni al-adha, ina gode wa Allah da ya tafi mun Daga ni al'adha, wato cuta. To wanda ya nuna kenan ma wa afani, kuma ya warkar da ni, wanda ya nuna khubthul khaba'ith neman tsari ne daga wayannan abubuwa na cuta. Saboda haka in mutum ya fito sai ya gode Allah da tsare shi daga wayannan abubuwa na cutarwa kuma ya warkar da shi. Wala yajuzu dukhulul khala bi shay'in fihi dhikrullahi ta'ala. Bai halatta kuma mutum ya shiga khala, shine filin da ake zo ana bayan gida, amma yanzu muna da kanif, abin da ake kira hammam ko toilet. Bai halatta mutum ya shiga inda ake bayan gida bi shay'in, da wani abu, fihi dhikrillah, fihi dhikrullah, akwai ambaton Allah maɗaukaki a cikin shi. Kal khatam, misalin wani yana da zobe da aka rubuta Allahu akbar ko subhanallah ko wani abu da sunan Allah a ciki, to bai halatta mutum ya shiga. Wa dirham, haka nan da kuɗi ana rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko takarda ko jarida inda aka sa bismillah, duk wani abu da yake akwai sunan Allah, to bai halatta mutum ya shiga bayan gida da shi domin sharaf, girmama Allah. Wala yajuzu listinja bi shay'in fihi dhikrullahi ta'ala. Haka nan bai kamata kuma a istinja'i, shine a katsa kashi da wani abu akwai sunan Allah ciki. A jaridu yanzu abin da mutane ke ambata cewa mutum na ɗauke da waya ta irin zamanin nan, kun san kuma akwai a Kur'ani a cikinta, akwai Kur'ani da abubuwa wanda yake akwai ambaton Allah a cikin wayannan wayoyin. To abin da zai yi shine ya kulle su in zai shiga bayan gida, yanda ba zai shagala Kur'anin ba. In dai bai shagala Kur'ani ba, to yana da hukuncin kamar wanda Kur'anin da ke kan mutum, tun da hana ka karanta Kur'ani bayan gida, shagala shi shine karantawan. Sai mutum ya kulle wayar kada ya zama ya wani abu wanda ke akwai sunan Allah ciki. Allah shirya da mu. Athani, adabi na biyu ko ladabi na biyu shine an yuqaddima rijlahu al-yusra fi ad-dukhuli wal yumna fi al-khuruj. In zai shiga bayan gida, ya yinka kaddama kafar shi ta hagu, ya shiga da hagu kuma ya fito ya kaddama ta dama. Akasin masallaci wanda zai shiga da dama ya fito da hagu. To ladabi al-thalith, na uku, an yaqdi hajatuhu wa huwa jalis. Ana so koko in mutum zai ga'iti ya zauna, amma me in bauli ne, wato mustahabbi ne, zai iya yin bauli a tsaye, amma ga'iti bai yiwuwa sai a zaune, a zaune ko a tsugunne. Warabi, a adabi na huɗu shine an yudima as-sitra hatta yadnuwa min al-ard. Ana so mutum kafin ya kwaranye wandon shi ko mayafin da yake lulluɓe da shi, a wana so ya ci gaba da kare kanshi har sai ya kusa da ƙasa, domin a da a waje ake, a fili, in daga nesa ka kware wandonka ko wani abu, mutane za su ga al'aurarka. To ana so mutum sai ya kusa da wurin da zai ban gida ya kwaranye shi. Amma in cikin kanif, kanif shine toilet da muke da shi, wannan babu komai tunda ba mai wannan, an yi shi ne don suturta mutum al'aurar shi. Alhamis, an yi atamida ala rijlihi al-yusra. In mutum yana tsugunne, to an fi so ya sa nauyin shi a kafan shi na hagu fiye da kafan dama, wato ya mai da nauyin shi a kafan hagu. Yana daga cikin ladubba na bayan gida. Wasadisu ila rabi ashara, to daga zuwa 11, 14 nan ba zai kidaya mana su ba, zai zo da su ba tare da sai ya ce na asadis rabi wasabi, ba sai ya yi ba, har dai na zuwa 14. An yi farrija bayna fakhidhaihi. Ana so in mutum zai bayan gida ya buɗe tsakanin cinyoyin shi, wato kai ya cinyoyin shi don ya ji daɗin fitar da wannan ƙazanta da ke jikin shi. Wa an yajtaniba al-mawadi as-sulb wal ma'i da'im. Kuma in zai bayan gida ya nisanci wuri wanda yake da dutse, ya samu wuri mai laushi-laushi, yanda in bauli ne ko ga'idi ne, in ya dira ba zai fantsama mishi a jikin shi ba.
Hakanan ya kusanci alma'id da'im, ruwa wanda ke tsaye. Ba laifi mutum ya yi a cikin ruwa mai gudu, domin gudun ruwan nan zai tafiyar da shi, amma ruwan da ke da'im tsaye, to baya halatta ya yi bayan gida ciki, domin wani zai zo ya amfani da shi ko dabba. Abinda kuma ake so in mutum zai bayan gida ya zama ya rufe kanshi. Wannan duka in khala ne a waje, mutane su hango shi da suturar shi ya kulle kanshi, amma cikin toilet ne, to wannan babu laifi ya shiga ba tare da abin da kulle kanshi ba. Wa alla yatakallama illa li muhimmin. Kuma abin da ake so in mutum na bayan gida kada yi magana sai in abu ya zama dole dole, wani abu muhim, ka khawfi fawati nafsin, yana tsoron wani zai halaka, wato wata rai za ta halaka, au malin, ko dukiya za ta halaka, to wannan ba komai in yi magana, domin makaruhi ne mutum ya magana yana bayan gida. To wa an yattaqiyar riha, haka nan kuma mutum ya kare kanshi daga tsayawa inda iska take bugowa. Na ɗaya dai za ta kwashi warin bayan gidan da yake yi ta kai ma mutane, saboda haka sai ya kare kanshi daga inda iska take yi. Wal juhra, kuma ya kare kanshi daga yin bayan gida cikin rami, ya ga rami kawai bayan gida ciki, domin akwai wani abu zai fito ya cutar da shi, wani dabba ya zo ya bata mishi. To wal mala'ina thalatha, da kuma wurare na la'ana guda uku, wahiya shine mawadi'u julusun nas, duk inda mutane ke zama bai halatta mutum ya yi bayan gida a wurin. Mutane na zama cikin rana lokacin sanyi, saboda haka kai inda yake mutane na shan rana suna shan hantsi. Mutane na shiga inuwa lokacin tsananin zafi, kada yi inda mutane inuwan mutane. Wa turuqatuhum, haka nan kada yi a hanyar mutane inda su mutane suke bi yayi kashi akan hanya. Wa an yastatira an ayunin nas, kuma ana son yi sutura daga fuskan mutane, wato ya samu wani ɗan icce ya laɓe, ko wani ɗan dutse tudu ko wani abu da ya laɓe, kai da ma inda yana bayan gida ko mutane na hango shi. Amma in ka cikin kanif ne wanda ke toilet ne, ba nan ba laifi, tunda bangon abun nan zai kare shi. Wa an yab'uda an masami'ihim, haka nan kuma ya zama yana nesa daga su yanda ba za su ji shi ba lokacin da ke bayan gida, domin wani lokaci rih na fita ko wani sautin fitsari da wani abu, ba a son ya zama mutane na jin shi. Idza kana fil fada, in ya kasance a sarari yake yi, wato khala. Wa alla yastaqbila alqiblata, kuma kada ya fuskanci alqibla in yana kasancewa cikin asarari. Wala yastadbiruha, kada ya fuskance ta kuma kada ya bata baya. Yastadbiruha, kada ya ba qibla baya. Idza kana fil fada, in ya zama a sarari yake bayan gida. Walam yakun fihi satirun, kuma da kasance amma ba wani abin da ya suturta shi, amma in yana yi bayan icce ne ko bayan dutse ko wani tudu, to wannan kuma babu laifi. Fa in kana fihi satirun, in akwai abun da yake ya tare shi, fa fi man'ihi, hanawan ya fuskanci ƙibla ko ya bata baya, ƙaulani, akwai magana biyu. Wal mukhtar minhuma, amma mun ake zaba daga cikin su al man'u, kada dai ya fuskanta. Wa amma fi'luhu fil manzil, amma yin haka ya fuskanci ƙibla ko ya bata baya in ne a cikin gida ne, fa yajuzu mutlaqan, to ya halatta mutlaqan, shin ya fuskanta ne ko ya ba da baya. Wato toilet inda yake a cikin gida yake, babu laifi ya fuskanci alƙibla ko ya fuskanci, ya ba alƙibla baya. A'ani sawa'an kana hunaka satirun, shin akwai abun da ya kare shi, aw la hunaka satir, aw la hunaka mashaqqa aw la, shin akwai wahalan ya fuskanci ƙibla ko rashin wahala, shin akwai abun da ya kare shi ko bai kare shi, inda a gida ne babu laifi. Wannan ya nuna masu gine-gine in dai za su yi toilet, to nan shari'a ta ba su dama su duba su ga yadda yanayin ƙofa ba za su yi a'a, in ce cikin gida ne babu komai mutlaƙan, a yi shi yadda ya dace da ya gini, domin an ce kallafa ma mutane sai sun yi toilet inda zai fuskanci, ba zai fuskanci a ƙibla ba, Ko ba zai ba alƙibla ba, wani lokaci zai kallafa musu wurin ƙofa ko wurin fitar da abubuwa musu wahala. To nan sai su duba abin da ya dace, shin akwai mashakka ko ba mashakka, wannan ba komai. Faslun, za mu shiga wani sabon fasli, shine nawaqid wudu arba'a. Me yake warware alwala? Abubuwa guda huɗu. Al'awwal, na farko, ar-ridda wa iyadu billah, mutum ya kafirta bayan imanin shi, ya yi ridda. To wanda ya ridda, in yana cikin alwala, alwala shi ta lalace. Wa hiya al-kufrul muslim, wato musulmi ya wani abu wanda yake kafirta. Mutane su ɗauki wannan darasi, dan ka ce ashhadu an la ilaha, wanda ne ka tsira daga kafirci ba. Zalika bi annahum kafaru ba'da imanihim. Munafukai suna kafurai ne, amma da suna da imani. Saboda haka Allah tsare mu da ku imanin mu. Wanda ya kafirta, to alwala shi ta ɓaci. Wasani ashak fi wujudi tahara, da mutum ya fara shakkan shin yana da alwala ko bai da alwala, ta lalace. Shakkan alwala nan shakka ake kaddamawa akan yaƙini, amma a wani wuri a sallah yaƙini ake kaddamawa akan shakka. Aw fil hadath, mutum ne yana shakkan shin yana da alwala ko bai da alwala, yayi alwala ko bai alwala ba. Aw fil hadath, mutum ke shakkan shin na yi kari ko ban yi kari ba. Aw fil sabiq minhuma, ya san ya alwala, ya san yayi kari, amma bai san wane ne ya riga wani ba. Shin bayan alwala ne ya kari ko bayan kari ne alwala? Yana shakka. Malam yastankihuhu ashak, matukan da shakka bata aure shi ba, domin a wani lokaci akwai ciwon shakka, kullum mutum na cikin shakka. Wanda shakka ta aure shi wannan, to sai ya aiki da ya ci gaba da alwalar shi. Athali ke warware alwala na uku shine alhadath, kari ko abin da ke aukuwa na, wa huwa ma kharaja min ahad sabilain, abin da fita daga wannan hanyoyi guda biyu, ala wajhi sahha, amma a fuskan lafiya. In dai rashin lafiya ne, to wannan kuma daban. Wal i'tiyad, kuma da abin da aka saba, abin da ya fita abin da aka saba. In mutum masalan yana da dutse a cikin masana ɗin shi, bladder ɗin shi, sai dutse ya fito, to kaga wannan ba abin da aka saba, shi yasa ya ce alal i'tiyad, abin da aka saba. Warabi as-sabab, abubuwan da ke karya alwala na huɗu su ne sababi. Ya fita kuma al-awwal lamsu man tujadu lidhatu bi lamsihi fil adati, shafan wanda ake jin daɗi da shafar shi a al'ada, kan zauja, kamar mata, wal ama, ko baiwa, in ƙasa da ladda, lokacin da ya shafe ta yayi niyyan ya ji daɗi, wa waje da kuma ya samu daɗin, aw ma bai samu daɗi ba ma ya niyyar daɗi, shi ma alwala ta ɓaci. Aw waje da ha min qasdin, ko ku ya shafe ta ba tare da niyya ba, ba ya shafe ta waje da ya samu jin daɗin min gairi qasdin, ba tare da niyya ba, shi ma alwala ta ɓaci. Amma an cire alqiblatu fil fam, wato sumbanta a baki, fa innaha tanqudu mutlaqan, wanda ya sumbaci mata ko ama a baki dai, to wannan ko ya niyya ko bai niyya ba, ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, fa innaha tanqudu mutlaqan, tana warware alwala sakakke. Fala tura'a fiha alladha, ba a kula da cewa shin ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba. Wa qawluna lamsu man tujadu ladhati bi lamsihi adatan, cewa shafan wanda ake samun jin daɗi da shafan al'ada, ihtirazan, dan a cire mimman la tujadu ladhati bi lamsihi, a cire wanda yake ko wanda yake ba a samun jin daɗi da shafar shi adatan al'ada, fa innaha la tanqudu, to ina wannan ba ta lalata alwala, kas saghira allati la tushtaha, kaman karamar yarinyar da yake ba a sha'awarta, dan mutum ya taba ta, to wannan babu warware alwala. Wal mahram, haka nan wanda yake ta haramta mutum ya aure ta, kal um, kaman uwa, wal bint, ya da uwa da diyar shi, wal ukht, da iya ko kanwar shi. Wayannan duk mutum ya shafe su, wannan a biyu shi zakar, wanda ya shafi azzakarin shi nafsihi, zakarin shi nashi, al-muttasil, wanda yake haɗe, bi batini kaffihi, yake haɗe da jikin shi.
Da kuma cikin tafin shi, au jambihi, koko gefen tafin shi, au bi batinil asabi, koko a gefe ko cikin yatsun shi, wato wanda ke jajajen nan, au bi jambiha, koko wanda ke gefen shi, min gairi ha'il, ba tare da wani shamaki ba, amdan, kuma da gangan, au sahawan, koko yana mai mantuwa. Waltazza amla, shin ya samu jin daɗi ko bai samu ba? Massahu min al-kamrati, wanda ke ya shafa shi daga kan zakarin shi, shine kamra, kan zakari, aw ghairiha, koko daga jikin shi. Wala yantaqidu bi massihi min fawqi ha'il, amma in ya shafi azzakarin shi akan wani abu wanda yake shamaki, wannan tufa ne ko leda ne ko kuma menene, walau kana khafifan, ko da ya zama wani abu ne wanda bai da kauri, wala bi, to wannan duk alwala shi bata ɓaci ba. Wala bil qahqahati fi salah, haka na abun da bai bata alwala shine wanda ya kalkace da dariya a cikin sallah, to alwala shi na nan, sai dai sallar shi ta ɓaci, amma me zai ci gaba da bin liman in liman ne yake sallah da shi, kamar yana cikin wanda kurkukun liman. Wala bi masil mar'ati farjaha ala al madhhab, kuma madhhab na Malikiya ya tafi a ce macin da ta shafi farajinta bata la. Wa qila yanqudu mutlaqan, amma kuma wani magana yana cewa in ta shafi farjinta yana warware mata alwala mutlaqan, amma al madhhab ta tafi akan mace in ta shafi farjinta, namiji ne kaɗan ya shafi zakarin shi yake bata mi. Wa qila yanqudu idza qabadat alayhi, wani kuma magana tana cewa in ta damki fartawa, amma shafa bai batawa. Aw altafat, ko ta yi wasa da shi, ay adkhalat da ko ta, wato ta sa tsakanin farjin shi, farjinta, shafaraiha, wato abin da yake kamar labban farjinta, in ta saka shi, to wannan yana wani magana yana cewa tana bata shi. Wala yantaqidu in massat zahirahu, amma in ta shafi zahirin shi to baya bata mata alwala. Wala bi massad dubur, haka nan wanda ya shafi dubar shi ba ta bata alwala. Wala al-unthayayn, haka nan yan biyun shi ba sa bata alwala. Wala bil in'az min ghairi ladha, haka nan wanda zakarin shi ya tashi ba tare da ya ji daɗi ba bai bata alwala. Wala bil ladha, haka nan wanda ya tashi bil ladhati ko bin nazari min ghairi mazi, haka nan wanda ya a zakarin shi ya tashi kuma ya samu jin daɗi bin nazari, tare da kallon abin da yake zai tada hankalin shi, min gairi maziyin, amma ba tare da mazi ya fito. In mazi ya fito, to wannan kuma ya bata mai alwala. Wala bit tafkir ma'a al-ladha fi qalbihi, haka nan wanda ya tunane tare da kuma a cikin zuciyar shi, min gairi in'az, ba tare da zakarin shi ya faɗi ba, shi ma bai bata mishi alwala. To akwai far'ani, fara'i reshe guda biyu a wannan magana. Al-awwal alƙalƙaratu shadida. Ƙarƙara shine kukan ciki. Wani lokacin mutum zai ji cikin shi yayi kuka ƙurururu, shine ƙarƙara ashadida, mai ƙarfi. Tujibul wudu, in dai tana da ƙarfi, ciki ya kuka, to ta kan wajabtar da alwala. Ko da yake mai sharhi ya ce wa hadha da'ifun, wannan yana da rauni, ma'ana akwai masu cewa bai ɓata alwala matukan iska ba ta fito daga gare shi ba. Wannan me yasa yake da amfani wannan khilaf din? In kana kai kaɗai ko ɗan cikin jama'a haka, ba da mutane da yawa, cikin ka ya kuka mai ƙarfi, to ka je ka sake alwala. To amma yanzu wani lokaci misali an je idi, an taru, ba ma wurin alwallan, sai ka samu irin wannan, ka ci wani abu cikin ka ya ɓaci, sai ka ji cikin ka ya irin tsananin kukan nan, to za ka iya ɗaukan wannan rangwame da yake kana cikin wuri wanda yake ba za ka zo alwala ba. Kuma na ɗaya, ita ma sallan kanta sunna ce ba farilla ba, to sai ka ci gaba da sallan ka, domin nan ne ake samun fa'idan wani lokaci khilaf. Za ka samu kanka cikin wani yanayi da tsanani da za nan saɓani. Athani, qala fil kitabi, Athani, wato fara'i na biyu wanda yake so ya magana da shi, ce an faɗa cikin littafi, wato in malaman tafsiri suka ce wa qala wa warada fil kitab, ana nufin in 'yan Malikiya suka ce wa ja'a fil kitab, ana nufin almudawwana. In malaman lugha Arabiya suka ce wa fil kitab, suna nufin kitabin Sibawai. Wato kowane mazhab yana da umda wanda yake a cikin shi ne ake dogara. Yace idza salla wa huwa yudafi'u al-khabath aw hadath a'ada abadan. A cikin Mudawwana Malik ke cewa in mutum yayi sallah alhali yana ƙoƙarin danne, yudafi nan yana ƙoƙarin kare, danne hadath, ko dai iska ko fitsari ko ga'iti, a'ada abadan, to har abada ya sake wannan sallah. Da kyar ya ƙare, zawo ya matsa mishi kamar zai fito, to ya sake sallah abadan, ya sake alwala, ya sake sallah. Wa qala al ashyakh, amma malamai suka ce in mana'ahu min tamamil fara'id, ana nufin fa in ya hana shi cika farillu, ya kasa ruku'u, ya kasa sujada, ya yi ta sama sama, shi ne ake nufi. Wato suna fassara maka mai Malik yake nufi a ciki. A'ada abadan, to ya sake wannan sallah har abada. Wa in mana'ahu min tamami ba a'ada fil waqti, in akwai sauran lokacin wannan sallah ya sauri ya je ya kare. Wa in mana'ahu min tamamil fada'il, in kuma daga cikin fada'il ne, mustahabbai, fala i'adata alaihi, babu komai. In abu ne na mustahabbi ne, mutum bayan gida ya dame shi mai tsanani, ya hana shi yin farilla, bai iya ruku'u sosai, bai iya sujada sosai, ya gungura haka nan, to ya sake abadan. In sunna ne, in har yanzu lokacin sallah bai wuce ba, ya sake, amma lokacin sallah wuce shi kenan. Amma in cikin mustahabbai ne na sallah, to wannan babu komai, babu falaihi, ba sai ya sake rama wannan sallah ba. Allah ya ba mu afiya. Al-thalithu zawalul aql. Abubuwa na uku cikin abun da yake sababi ne na bata alwala shine zawalul aql bil ighma, kuma gushe da suma, awil junun, koko da hauka, awil sukri, koko da maye. Kana sukri bi haramin aw halal, shin wannan mayen ya sha ne giya, abin da aka haramta, aw bil halal, ko wani magani ne aka bashi, maganin nan da mun warkar da shi amma kuma yana sa maye. Aw binomin, ko hankalin shi gushe, binomin in thaqul, in bacci yayi nauyi to hankali na gushewa. Wa tala kuma aw qasura, shin baccin nan mai nauyi ya ja, yana da tsawo, aw qasura, ko gajeren bacci. Sabanin bacci wanda yake khafif, bai da nauyi, fa innahu la yanqudu, to wannan baccin da bai da nauyi bai bata alwala, walau tala, ko da ya ja, mai tsawo ne. Wa huwa alladhi yash'uru sahibuhu biman dhahaba, biman yadhhabu wa man ya'ti. To wani irin bacci ne ake cewa khafif, wanda bai da nauyi? Shine wanda baccin da mai shi baccin, abokin baccin bai yash'ur, yana ji in mutum ya shigo ko ya fita, ko mutum ya fita ya shigo, yana ɗan bacci kaɗan, in wani ya shigo ya fita yana ji. A sharhi kuma ake wa yana da wani abu a hannun shi ya faɗi, ya faɗi, in bai ji faɗuwan ba to ya yi nauyi, amma in ya ji ya faɗi to wannan ba nauyi. Wa yahrumu ala al-muhdith as-sala, wanda ya karye to sallah ta haramta a gare shi, wa tawafu, haka nan bai iya tawafi na umra ko na hajji ko na mustahabbi. Wa sujudi tilawa, haka nan sujudi tilawa, in ana karatun Qur'ani an zo wurin sujada, in bai da tsarki ba zai sujud. Wa sujudi nan ba ba zai ba'diya ba. Wa masul mushaf, haka nan ba zai shafi alqur'ani. Mushaf, an ce mushaf ana nufin kamilallen Qur'ani wanda ya fara daga Fatiha har zuwa Nas, wanda kuma babu maganan mutum a ciki kamar tafsiri.
Biyadihi, da hannun shi. Aw bi'udin, ko ya riƙe shi da ya taɓa shi da sanda ma. Wa hamluhu bi kharidatin aw allaqa aw illaqa, ko ya riƙe shi da igiyar shi, ko abin da ake rataya shi, shi ma duka kharidatin aw illaqa shine ya ce jam'wa, domin kharitatihi abin da ake saka shi cikin fatar shi da kuma abin da ake rataya shi. Bai halatta mutum ya taɓa Qur'ani wanda yake bai da alwala. Wa yajuzu masul lawh, amma in allo ne aka rubuta Qur'ani, ya halatta mutum ya taɓa shi, lil muallimi wal muta'allim, ga mai koyarwa da kuma mai koyo, ala ghayri wudu'in, kuma ba alwala. Wa masul juz', haka nan juz'i na wani Qur'ani wanda ke ba kamili ba, lil muta'allim, ga wanda ke koyo, walau kana baligan, ko da baligi ne. Wa yukrahu lis-sibyan masul mushaf al-jami' lil Qur'an min ghayri wudu'. To a cika to yaro fa wanda bai balaga ba, sibyan, shi ma aka ce wa yukrahu, an karhanta ya ɗauki Qur'ani aljami' lil Qur'an da ke ya tattara duka Qur'ani, min ghairi wudu, ba tare da alwala ba. Nan ƙaramin yaro an ce wa yukrahu, ya karhanta, domin shi gairu mukallaf, makaruhi ne. In mutum kuma aka ce ya ba yaro, to yan laifin yana hannun shi wanda ya ba yaron Qur'ani ba tare da alwala ba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
To alhamdulillah, anan malam zai dakata da karatun littafin Izziya, sai kuma mu tara a shiri na gaba gobe in Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo ku shirye-shirye masu amfanarwa, ilmantarwa, faɗakarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba. Mun gode.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.